Da yawa daga cikin irin wannan da zunubi ya gama halakar da zuciyarsu, har ma suka kai ga cewa abin da ya kamata a kyamace shi, su ba sa kyamatan abin. Ya ce, mala ya ce, da yawa daga cikinsu la yaqtasiru ala adami al-istiqbah, wallahi ba zai takaita lamarinsa, bala'insa akan cewa baya ma kyamatan abun ba, sai ya ƙara gaba. Bal yuhassinu al-fawahisha wa dhulma li ghairihi wa yuzayyinuhu lahu. Wallahi sai ya kai ga cewa wannan fasha din ba wai kawai baya kyamatansa ba, sai ya ƙara yi wa fasha din ado, ya ƙawatar da abun ga wani ma, ya kwaɗaitar da shi ya yi wannan abin. Sai ya ƙawatar da abin, ya yi maka packaging mai kyau na saɓon Allah don ya attracting ɗinka ka yi saɓon Allah. Saboda shi an shaidan dama ya gama da shi. Ai mun karanta a baya, shaidan in ya gama da kai wajen saɓon Allah, sai ya recruiting ɗinka, sai ya ɗauke ka aiki, sai ka taya shi nemo passenger, sai ka taya shi nemo masu saɓon Allah. Wal iyadu billah. To shine Malam Ibn al-Qayyim yake cewa nan, sai ya kai ga mutum ƙawatar da abun zai yi, yayi tallansa, ya ƙawatar da shi, ya san fasha ne, ya san saɓon Allah ne. Don Allah, mutane nawa ne suke da package daban-daban na harkar zina? Suna nan da yawa, suna nan. Duk yanda za a ƙawatar ma abun, in ma kana tunanin wani ƙalubale ce ma, ba matsala, za ka samu guri kaza, za ka samu guri kaza, duk zai baka. Kai, in ya kama ya kashe kuɗinsa don ka yi kyauta ma zai yi. Ba a yi ne? Sabon Allah ya kai mutane nan. Mala yake cewa wa yad'uhu ilaihi wa yahuthuhu alaihi, zai ta gayyatar mutane zuwa aikin fasha, yana mai kwadaitar da su, wannan abun kar ku bari fa ya kubuce muku. Kamar yadda mutane da yawa ba su ankara ba, sun fada wannan babin a wajen cin riba. Wallahi al'azim, a wajen cin riba da yawa sun fada wannan, saboda shi ya riga ya ci riban, ya yi tatil. Saboda haka kamar ma ya la'anci mutane don ba sa zuwa karɓar riba. Ce jama'a, kar ku bari fa wannan abun ya kubuce muku, wannan abun kar ku bari fa. La ilaha illallah. Allah ya tsare mu. Mala ya ce wa yas'alahu fi tahsilihi, wallahi sai ya kai sama da ƙasa, fafutuka zai ta yi duk inda zai yi ya samu dai ka cimma wannan saɓon Allah, sai ya taimake ka. Matsalar ka mota ne, zai jan baka aron mota ta. Matsalar ka gida, in ka je Abuja ba ka da gida, ce a ina da gida a Abuja ai, in ka je ka ce ta same ka a gurin. Duk inda zai yi, wani zai je aikin fasha, wai bai samu tiket ba, ita zo akwai wani agent mutumi na ne, duk inda zai samu ma tiket wajen zuwa sabon Allah. Amma shine mai tsare ka, ɗan ƙaramin abin da zaka buƙata ka je umra ba zai baka ba, amma wajen sabon Allah sai ya faɗi tashi. Kai, wani wallahi zai hana idansa bacci saboda ya taimaka maka sabon Allah. Ba a yi ne? Ana yi, saboda yadda sabon Allah ya gama da wasu, saboda ya kashe kishi a zukatansu.